Da Allah ka ɗan yi haƙuri fa.
Kana sallama ɗin nan dama sai an tsaya an ɗan yi gyare-gyare, an kintsa jiki kana a fito.
Haka ne.
To ya gida? Kowa da kowa lafiya?
Kowa lafiya lau.
To masha Allah. Kasancewar kowane irin al'amari yana da maƙasudi. Maƙasudin zuwa na na yau dai shine na zo ne in gaya miki cewa tsawon lokacin da muka yi muna soyayya ya kamata a ce manya su karɓe mu da magana. Tunda kin yadda na yadda kina so na ina son ki. To ya kamata a ce ba tare da jan wani dogon lokaci ba, ya kamata a ce turo a zo a yi duk abin da ya kamata a ce a yi.
Ba damuwa in dai wannan ne kar ka ji komai.
To alhamdulillah na yi farin ciki ƙwarai da wannan
Ba matsala.
Yawwa
kalamu na ji. Sannan ku.
ya haka?
Barka da yamma.
Me haka kuma? Ban sai kan me ke? Dama wannan shine kika nuna kina so? Tab! Amma baki da mutunci. Ki kalli wannan din ki ce wai wannan shi kike so? Ni fa bari in ga muke, ni fa ba haka nake ba. Ni fa ba irin talaka nan ba ne da za a zo a sami ƴaƴan mu a bushe musu kunne da karatu a zo a ja zuciyarsu. Kaga in ba kuɗi gare ka ba fa to ni fa ba da ni za a yi ba. Me na sama ci ba na ƙasa? Wata tsayar kake da shi?
Shi arziki dan mutum ba shi da arziki ba shine ke nuna cewa ya samu tawaya ba. Allah mai girma da ɗaukaka yana faɗa a cikin wata aya mai albarka cewa mu muke raba arziki a tsakaninku a cikin rayuwar duniya, sannan kuma muka sanya wani sashi ya zama ya fi wani sashi. Baiwa ce ta Allah yakan ba wanda ya so.
Allahu akbar. Da malam ka iya wannan duk kana jin malamai a rediyo suna shiga su yi wa'azi, kai kake zuwa kai ka shiga gidan rediyo kai musu kai wa'azi sai ka zo nan? Eh? To bari in ga maka idan na ƙara ganin ka ni fa daga ganin fa rigima fa neman ta ma nake, shi yasa kullun a cikin gudu nake, haka nake a cikin gudu nake. Saboda haka in na ƙara ganin ka a ƙofar gidan nan ke ai dai nan gidanmu ne ko shiga to shiga daga ma hannu zaki in kika kuskura kika alaga ta malam banda ina jin girman ina ganin girman addini ni ma dan musulmi ne kan ƙara ganin ka nan in ba ka ba billahi lazi kaga sau ciki na kabata kaga kan ba ya kabata zan saka shi in suburbude ka da shi wallahi zan sinke ka da shi zan sinka ma duka bar gurin nan wallahi ka bar gurin nan kan ƙara zuwa nan kan ƙara ganin ka a ƙofar gidana ke kuma ai ba na ƙyale ki ba.
A kai haƙuri. A abu to kai haƙuri. Abun bai kai haka ba, kai haƙuri, kai haƙuri.
Lafiya? Lafiya? Waye koro ki? Lafiya?
Baba ne ya koro ni. Kuma malam ya sayyadi ya ce kar ya ƙara ganina da shi.
Kamar ya kai ya ƙara ganin ki da shi. A'a.
Ai ba ƙarya ba ne haka ne dan ubanki ni na ce ki riƙa tsaya da irin wa'annan ne.
A'a. Malam, me ya faru?
Ya aka yi? Ya me ya faru?
Eh.
Kin ga ko abin da na gani? A ce wani ya sai da ya zo gurin wannan yarinyar, kalli fa yarinyar nan, a ce wai ya sai da ya zo gunta.
To malam na ɗauka irin ƴan iskan nan ka ganta da shi.
Dan iska ne.
A ina?
Dan iska shi irin su ne suke.
Malamin makarantar mu ne fa.
A uban malam uban ne babbake ki littafi ne shi.
Malam kana jin fa malamin makarantar su ne yarinyar nan ce aka yi fata nemo miji a yi mata aure.
Ni na faɗa.
Ya za ta nemo miji mafi alkhairi ka zo ka riƙa faɗa a kai eh?
Sharin da zaki muke ni nace ta nemo miji irin wannan?
A'a.
Irin sa nace? Ya
Malam Allah ne fa yake yin arziki. Mutum fa baya wa kansa arziki.
eh amma ka roƙa ko? In ka roƙa Allah sai ya maka yi. Ba zai yi ni yarinya ta ta zauna a rasa a ce to me zai ci ba ta shi? Shi me yake da shi?
Malam abin da ka ci.
Ni din?
Shi za ta ci ai malamin zai iya ci da ita.
To ai dan haka ba zan yi ɗa kwance uwa kwance ba. Dole sai dai ke in na ƙara ganin ki da irin wayannan kujibar zaki ga yadda zan da ki sai na bubbuga ki da ƙasa.
Gaskiya malam abin da kake mun haka ni baya mun daɗi. Fi sabilillahi yarinyar nan ta je ta nemo miji dan mutunci. Wai me yasa kake son yaran nan su riƙa jin tsoron ka ne? Sai su ga kamar ba kai ne fa ka haife su ba ko?
Sai dai ke ki gaya musu yanzu ki ce ba ni ne na haife su ba to wataƙila sai su yadda amma kowa ya kalle ne ya kalle dukkanin su kama da ni suka yi dukkan su kamata suka yi yaran nan kowa ya kalle su ya san jini na ne saboda haka baki isa ba ke barin gaya miki fa ni fa nan da nake zaune fa da kike gani ni ma fa ba a san raina nake da talaucin nan ba na fi son in samu kuɗi maƙudai da haka ga kadara a gidana kuma sai a ce sai
Gaskiya malam ni ba za ka zama mun da 'ya'ya kadara ba. Tun da yarinyar nan ta riga ta nemo miji kuma tana son sa yana son ta zai iya ci da ita saboda haka malam dole yarinyar nan ta yi aure.
a wani ke dakata a wani kantin kika siyo su zaki ce ƴaƴanki ƴaƴana ne ba ƴaƴanki ba ƴaƴana ne saboda haka ƙarƙashin mulki na kowa ki a gidan nan kuma ki tara su ki gaya musu kar su ƙara tsayawa da wani talaka sai mai kuɗi.
Me yasa kake mun haka ne malam? Allah ya sauke. Ke shiga ciki.
Na ƙara ganin ki da irin wannan sai kin ga yadda zan da ki.
Allah ya sauke malam.
A bani abincin kuma ba za a ba abincin ba sai in san yadda zan yi.
Iye.
Eh.
Sha.
Amma ba zai yiwu ba na tara kadara ga ina kallon gajari a gidana sai in zauna da talauci, wallahi ba zai yiwu ba.
Ca!
Wallahi dole ne ba oda zan yi ba, ga oda a gidana.
Allah ya baka lafiya. Allah ya baka lafiya malam. Amma ni ban taba jin irin haka ba wallahi.
Za kuma ki kuma jin wani ma gobe.
Ikon Allah.
Eh, za ki ƙara ganin wani ikon Allah in an jima in dai a gidan nan kike.
To Allah ya sauke.
Zan shiga waje na kan abinci.
Allah ya yaye.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.